Na farko, jiya duka mu mun ji dai abin da ya faru na shugaban ƙasan America. Dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Najeriya. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yanda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya. Sai da aka gama yaƙin, aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka dawo aka ce kai, an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya. Ko? To kullum abin da ake yi kenan. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana. Wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana. Amma Allah ya fi su. Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu kafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala, cewan musulmi ba ya da haƙƙin kaza, ƙila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi. Idan musulmi suka je garin Kirista su kuma ba su da irin wannan yancin, ƙila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi. Ƙila irin dai waɗannan abubuwan, ƙila in ma sarki musulmi ne, waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka riƙa ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kaman wasu abu mare yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi, a sa mana policies masu tsauri muna kallo. A wannan kamar yadda na ce, kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa. Ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai tafi ni sani, amma a matsayin mu mu al'umman musulmi, to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, ‘yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sharɗanta ibada gare shi da zaman lafiya, fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Ko mun ga yadda yake minna da zaman lafiya yake sa shi ya zama illar ibada. Ko falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Kuma mutanen nan duk yanzu misali zaka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce. To amma maganan nan fa kar ka manta an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi. Kuma duk abin da ka gani, duk ƙasashe su Libyan nan da aka karya, aka kama shugaban ƙasar, aka mai da su shekara 100 baya ko 50, aka yi masu abin da aka yi, ba da magana ne fa. Dukanmu muna da bidiyon su bakan firan shugaban Amerika da Ingila, kowa ya gani, da Jazira ta ɗauko, suna fira a wajen dina. Ba su sani ba ashe an ɗauke maganar tasu. Ko wannan maganar ce fa, daga magana ne abin da ya faru ya faru a Libya ta sami kanta a halin da take ciki yanzu. Sura kar mu ɗauka wasa. Wallahi mu yi wa ƙasar mu addu'a ƙwarai da gaske, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya karya ƙudurin waɗannan munanan ƙudurinsu akan musulunci da musulmai da wannan ƙasan, Kar mu wasa da addu'a. Yawancinmu saboda lalacewa, ƙarshen lalacewa, addu'a ga ƙasa ma muna jira a ba mu kuɗi sannan mu yi wa ƙasarmu addu'a. In an ce ka yi wa ƙasa addu'a, za kana jira a kawo maka kuɗi sannan ka yi wa ƙasanka addu'a. Kamar fa yanzu ɗanka ne da ka haifa, ka ce kana jira a biya ka sannan ka yi wa ɗanka addu'a. Ƙasan nan fa zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta shine rayuwanka kai. Kuma duk yadda muke raina waɗannan abubuwan, wallahi ba abin rainawa ba ne. Don haka don Allah mu tashi da addu'a da gaske, yanda ake raba adadin nan a raba, a ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana, ya magance mana wannan makircin. Abu na biyu, wannan shi ma dalili ne da zai sa al'umman musulmi ta ƙara gane wajabcin ɗinkewanta, mu ƙara gane ƙananan saɓani na tsakaninmu da matsalolin da muke ƙirƙira tsakaninmu taƙi, don mafi girman dalilin da yake sa maƙiyi ya nasara a kanka shine shagalanka da junanka. Shine shagalanka da junanka, ka bar manyan ƙabaya ka shagala da ƙanana. To wannan dalilin shine mafi girman abin da zai sa wani na waje ya zo ya hau kanka ya ƙarasar da kai. Saboda haka wannan ma dalili ne da zai sa al'umman musulmi a ƙasar nan mu ƙara gane wajabcin ɗinkewanmu da ƙyala ƙananan saɓani da shagala da maslaha mai girma ta al'umma masiriya, domin tinkaran wannan tahaddin. Yaya za mu tinkara? Ba wai makamai za mu fara tanada na faɗa ba, ba makaminmu addu'a, addu'a silahul mu'min, addu'a. Sannan bayan nan abubuwan da muka yi ta sakaci, muka yi ta sakaci, mu zo mu gyara. Misali, in ka tambaye mu yanzu rigingimun da ake yi na addini tun daga rikicin Kafancan 1987, ina record na wannan rikicin a wani Islamic Research Institute? Ban san gwamnati ko tana da shi ba. Ba za ka sami ko institute ɗaya. Muna nan dai da masallatai ba iyaka, da islamiyu ba iyaka, da this da that, amma ina wata center wanda aikinta bibiyan ƙabayan musulmi a ƙasar nan, tana tadwinin su da wasa'ik da komai da komai? Babu ko ɗaya. Tun shekara 11 da ya wuce ko 10, mun yi wani tarayya mai girma wanda da yawa daga manyan musulmin arewa suna ciki. Ɗaya daga cikin 'yan uwa a wajen ya kawo wata matsala cewa muna fada matsala. Matsalar ita ce yanzu haka rikicin addinin Kaduna, wato na Kafancan, na Zangon Kataf, na ina da sauransu. In kana neman maraja, kana neman ka san me ya faru, to tara cikin 10, in baka ce 10 cikin 10 ba, 9 cikin 10 na wanda suka rubuta suka yi documenting wannan rikicin, 9 cikin 10 Joseph ne da Jacob da Bulus, ba Muhammadu da Abdullahi. 9 cikin 10, ban ce maka shida ko bakwai ba fa. Na duk wanda suka yi documenting wannan rigingimun da suka faru a tarihi, ba ka da marja'i sai su. Ba mu da ko markaz ɗaya. Na'am, Allah ya saka wa su Malam Usman Bugaje, sun yi ƙoƙari sun samar da wani abu wanda bai ko kusa da abin da ya wajaba a ce al'umma tana da shi ba. Ƙila dan su ma kansu sun shagala da wasu abubuwa, da sun mai da hankalinsu akan wannan kaɗai, akan wannan kaɗai, da hidimar da za su yi wa al'umma ba ƙarama ba ce. To amma sun shagala da wasu abubuwan sun masu yawa, su shiga siyasa, su shiga wancan da sauransu. Wannan ma yana cikin matsalolinmu, rashin rarraba aiki, wato ba mu da waɗanda sun tsaya a matsayin masu mana tunani, aikin su kenan wannan tunanin, kuma al'umma na ƙarfafan su don su yi mana wannan tunanin. Ba mu da wanda kuma ba wai don ba mu da 'yan baiwan da za su iya wannan aikin ba, Kawai abin da muka rasa, wanda za su karfafe su. Mun fi son kuɗinmu, mafi kirkinmu shine zai ɗauka ya je umra, banda wanda zai kashe a fati da biki da sauransu. Budget ɗin da ake buƙata don a aikin nan, wallahi bai kai budget ɗin primary school ba. Nagartacciyar primary school, primary school, abin da za ka kashe don ka samar da ita, kai running ɗinta, ya wuce budget ɗin wannan research institute ɗin da za a riƙa bincike. Kila abu ne da bai wuce ka ce kila albashin miliyan 10 da albashi da running cost da komai a wata ba. In ya yi yawa, a samar da markaz da zai riƙa bibiyan duk abin da ke faruwa da musulmai a Najeriya da arewacin Najeriya, yana dawwana su da wasa'iq. Yanzu lokacin da abubuwan da suka faru a South East suka faru, ina cikin waɗanda aka fuskanta, aka je aka yayyanka mata da ciki da menene da sauransu. Daga cikin abin da na gaya masu, su shiru kawai, su koma tara data. Duk abin da ya faru su tabbatar sun ɗauki duka da videos da audios da written materials da suka samu, su tara kawai, don ba abin da za mu iya a wannan marhala. To haka yanda na baku misali da rikicin Jos a Kaduna, haka in ka ɗauki rikicin Jos, in ka ɗauki na Benue, in ka ɗauki na Taraba, in ka ɗauki na ko'ina, ka koma suwa suke rubuta abin da yake faruwan nan, wallahi wallahi ba abin da zai canza cikin natijar da ka samu a rigingimun Kaduna. To wannan baccin ya yi yawa, wannan baccin ya yi yawa. Muna da 'yan baiwa, muna da matasa masu jini a jika wanda da abu kaɗan za su iya duk wannan aikin. Kamar yadda na ce a wancan platform ɗin namu, mun shekara ba iyaka muna roƙon a zo a haɗu a taru a yi wannan aikin. Yanzu Supreme Council for Islamic Affairs, Jama'atu Nasrul Islam, menene menene, Supreme Council for Sharia, dukkansu ba wadda ke da research department na bincike, sai dai binciken kablu da sadalu ne, wannan mun iya, da gardaman jalsatul istiraha da tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma'us sifat. Amma binciken me yake faruwa da musulmai a ƙasan nan, me ake yi, wa yake yi, ina evidences, babu data ko ɗaya. Yanzu akwai lokacin da na taɓa wani, muka taɓa wani aiki, da yawa daga yan uwa a nan sun ba da gudunmuwa cikin aikin. Gaba ɗaya aikin, gaba ɗaya aikin bai kallafa mu ya kai naira miliyan 1 ba, amma an sami data ya kai, ina zan ya fi shafi 200 na marakiz ɗin missionaries a cikin arewacin Najeriya da wuraren da suke shiga cikin maguzawa da Filani da Hausawa musulmi da mai Nufawa da bare-bari da sauransu suna kira. Ina suke yi, menene methods ɗinsu na yi ɗin, wasu wurare ne marakis uwansu. Aiki aka yi, aka samar da document ya kai ya fi shafi 200. Kamar yadda na ce, a budget ɗin bai kai miliyan 1. Kuma matasa ne 'yan sa kai, ba su jiran a ba su ko kobo, haka suka zauna suka yi wannan aikin. Muna nan da su, amma ba mu tapping resources ɗin da Allah ya bamu, ba mu amfani da baiwan da damar da muke da ita. Muna nan muna bacci, muna shagala da ƙananan abubuwa. Yanzu fa duk abin da nake maganan nan, budget ɗin da zai bayar ba ma wani aiki ba ne fa. Inda kawai ɗaliban jami'a za mu riƙa zuwa Department of History, Department of kaza, sociology, menene, mu riƙa zuwa muna samun ɗalibai haziƙai da Allah wane zai research na masters, muna roƙon ya mana aikinsa na masters ko PhD akan rikicin addini na Taraba daga shekara kaza zuwa shekara kaza, ya nemo wasa'ik da mustanadat da komai da komai, mu kuma za mu supporting din research ɗinsa daga santar mu kaza ta musulunci. Za ka yi mamakin abin da cikin ƙanƙanin lokaci ga yara nan 'yan baiwa suna min kuɗi ne, ka sami wasiƙar da kimanta da muhimmancinta wajen countering waɗannan da'awin na zalunci da kuma kai, ban san ya zan bayani ba, ban san ya zan bayani ba. Amma muna bacci mai tsanani ƙwarai, muna minshari al'ummanmu. Idan har za ka ga manya-manyan marakis ɗinmu, National Mosque, tabarakallah, da gini nan dala miliyan kaza, Amma ba mu da ɗaki ƙwara ɗaya na bincike irin wannan. Ga manya-manyan marakis ɗinmu nan, tabarakallah, gini kam za a yi, amma me ake yi wajen abin da ya shafi tarihi, huwiyya, identity ɗin al'umma da masir ɗinta da makomanta? Akwai ɗaya daga cikin masu wannan binciken in da muka zauna da shi yana gama Malam Ibrahim Ado Kurawa irin frustration ɗin da ya samu a ƙoƙarin attajirai su yadda su taimaka su sponsoring wasu researches da suke so su yi irin wannan. Wallahi ban san lokacin da ne ta zubar da hawaye. To gaskiya 'yan uwa, muna buƙatar mu koma hayyacinmu akan wannan jam'ul wasa'iq ɗin nan. Ina ganin yanzu wallahi wallahi a yi haƙuri, zai yi a ce na yi kwaɓa. To ba zan ce hakan ba, dan ka san muna da shagala da ashka shakliyat. In na ce ya fi kaza muhimmanci, sai a koma a yi ta gardama akan wanne ya fi muhimmanci ɗin, maimakon a mai da hankali akan ma'anan. To na ki in ce, ba zan ce ya fi kaza muhimmancin ba, amma muhimmancinsa a yanzu a ginin al'ummanmu ba ƙarami ba ne. Kuma dukanmu masu laifi ne, da ni da kai da shi da su, dukanmu muna da laifi wajen Allah akan wannan rashin yin wannan. Wallahi har sai mun yi, dan shi ne fardul kifaya ɗin. Ba wai sallan janaza ne kaɗai fardul kifaya ba, shi ne fardul kifaya ɗin. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi. Kuma hanyar da za a bi ai ba wani abu mai wahala ba ne.